Yawon bara ya cika cikin mutane. Don haka a sanar da shugabanni da duk waɗanda suke da hannu da cikin wannan lamari da cewa a ji tsoron Allah, a tashi a taimaki talaka. To ana ma cikin wannan, yau an ce kuma za a ƙirƙiro haraji, a ɗora ma talaka haraji. Kana cikin irin wannan yunwar, ka je da ƙyar ka samu 'yan kuɗin da za a samu a ci abinci ba a ƙoshi ba, kuma an ce haraji za a ɗora maka ci. In ka mutu ma, ɗan abin da ka bar ma iyalinka, wani abin ma ko isa bai yi ka hita wanka ko su hita wanka, matanka bai ma isa su gama takaba. An ce a tattarkato abin shi ma a fitar da harajin dukiyar da ka bari a matsayinka na mamaci. Kamar waɗannan yannan da muke ciki yau, yannai ne na wahala ko mutane suna cikin tsananin talauci. An yi amfani da wasu policies na gwamnati, an yi amfani da makirci na Yahudu, an samu cikin tsananin rayuwa wanda ga asali bai kamata mu shige shi ba. International Monetary Fund, IMF da World Bank sun sa ƙasar mu gaba, sun yi amfani da wasu bara gurbi daga cikin mutanenmu, sun cilasta an cire fuel subsidy, sun cilasta an yi devaluation na naira, forex unification. An zo al'amura sun cakuɗe, abinci ya halba, tsada ta kai duk inda take. Abinda can da ke isar ka kai sati ɗaya, kuɗin da ke isar ka yanzu da ƙyar za su iya samun maka abin da za ka ci ga yini. Albashin mutane ba wani ƙari ya yi ba, harkokin samun kuɗi ba su yi wani bunƙasa. Ga mutane cikin insecurity, musamman na arewa, ga mutane cikin matsaloli da dama. An jefa mu cikin irin wannan kuncin, mutane na cikin baƙar wahala, wanda babu mai musu wannan wahalar da ɗan arewa yake ciki sai wanda yake butulu ko kuma wanda ya jahilci Allah ko kuma wanda ya bijire ma Allah. Amma in dai da tsoron Allah da sauran tsoron Allah cikin zukatan, cikin zuciyarka, ka san da cewa mutumin Najeriya yau, musamman mu 'yan arewa, muna cikin wahala. Gwamma ma 'yan kudu, mata ɗaya gare shi da 'ya'ya uku ko huɗu ko kaga ba yawa, sannan duka sun yi karatu, wani professor ne, wani dokta ne, wani menene. Idan gehen South East ne kuma ɗan kasuwa ne, dealer ne na kaza, dealer ne na kaza, ga sunan suna da manyan sana'o'i. To mu a nan arewa, mai mata biyu, uku, huɗu, wani ɗa 40, wani ɗa 30, wani ɗa 20. Wallahi akwai wani dattijo da ya zo nan, abin da ya faɗa mini ya ce wallahi kullum buhu ɗaya ake tukewa gidan shi. Ya ce wallahi da sahe da rana dole sai an aza kwano 17, da daddare sai an aza kwano 17. Cikin buhun kwano ɗaya ke rage, kwano 35. Ya ce kullum sai an yi haka. To yanzu buhu ɗaya sai ka ji 160,000, 170,000. Ya za a iya ciyar da iyali ne? Don haka kai in kana cikin wadata, bai kamata ka ɗaga kanka sama kana kallon su Ɗangote ba. Saukar da kanka ƙasa, ka kalli talakawa, ka kalli irin yanayin da suke ciki. Da yawan mutane za ka ga ma sun canza, sun fita kamanninsu ko? Da yawa daga cikin talakawa akwai wani ma ba ka iya gane shi, yana dariya amma za ka ga fuskar shi zabban tausayi. Mutum na dariya amma dariya zabban tausayi ko? Saboda ya yi ni bai ci ba, ya kwana bai ci ba. Can da ana ce ma yara kun ci kun ƙoshi, yanzu ko iyaka a ce kun ci abinci, ba labarin ƙoshi ake yi ba. Kwanon shinkafa ya tsallake 3,500 har huɗu, akwai lokacin da har 4,500 ko? Kayan miya, idan ka taɓa tumatur wani lokaci na shekara inda muka fito kwanakin baya, bai ko dubuwa. Na je daren sallah in ɗan so tumatur, ina ɗauka abin wasa ne.
Da na je na dubi tumatur aka faɗa min kuɗin shi, riƙe kai ne, shin zinari ne ake nufi ko mene ne? An dai ba ɗiyan zinari ba ne, ya za a dibi wannan tumatur wanda wani tumatur ma sai ka buɗe hancin ka soka shi shi ne ake sayarwa da irin waɗannan kuɗi? Ga jari nan ya kare na mutane da dama, masu sana'o'i sun dawo raddat, yawon bara ya cika cikin mutane. Don haka a sanar da shugabanni da duk waɗanda suke da hannu da cikin wannan lamari da cewa a ji tsoron Allah, a tashi a taimaki talaka. To ana ma cikin wannan, yau an ce kuma za a ƙirƙiro haraji, a ɗora ma talaka haraji. Kana cikin irin wannan yunwar, ka je da ƙyar ka samu 'yan kuɗin da za a samu a ci abinci ba a ƙoshi ba, kuma an ce haraji za a ɗora maka ciki. In ka mutu ma, ɗan abin da ka bar ma iyalinka, wani abin ma ko isa bai yi ka hita wanka ko su hita wanka, matanka bai ma isa su gama ta kaba. An ce a tattarkato abin shi ma a fitar da harajin dukiyar da ka bari a matsayinka na mamaci. Duka dai al'umma na cikin sauƙi bai ba a taɓa samun sauƙi cikin al'umma kamar irin wannan ba. Allah ya sa mu ji tsoro.
Amin.
To ciyar da abinci cikin yini mai tsanani irin wannan yana daga cikin ayyukan da za su maishe ka ɗan gata a gobe kiyama. Wallahi ku ne za ku rinka ceto a gobe kiyama. Ba wai kai ka kukuta ba, a'a, ku ne za ku riƙa kukutar da mutane. Ya Allah, wane ya yi maka laifi kaza, amma kuma ai yana da alkhairi kaza, sai Allah ya ce na baka ceto ne, ɗauko shi. Haka za a yi ka fitar da iyaye, ka fitar da duk wani wanda yake mai imani, imani na gaskiya. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata Allah zai ba shi ceton mutanen da sun yi yawan ƙabilan Mudar. Don haka a riƙa ciyarwa. Ciyarwa aiki ne wanda ke mai matuƙar amfani.